أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare a wannan masallaci na Juma'a na biyu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu na sunna da suka gabata. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a matakai na ƙasa da sauran ƙasashe da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran anguwanni. Muna addu'a Allah ya kama musu, ya musu taimako da gudunmawa. Muna ƙara addu'a masu taimaka wannan addini na musulunci da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da addu'o'i. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To ga mu a wannan masallaci na biyu dab da wannan sabuwar kasuwa Gettu, wato babbar kasuwa da take garin wato Jimeta a jihar Adamawa a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Yau cikin ikon Allah muna 21 da biyu, 22 ga watan Ramadana 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai da muna 1 ga watan 4 2024, kamar yadda ake kadara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu A wannan sura, suratu Sajada. Mun fara karantawa jiya kuma mun yi bayanai, da yardar Allah za mu tashi a yau a aya ta 6. Bayan abinda muka faɗa na cewa Allah subhanahu wata'ala yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard. Allah shine yake tsatsara al'amuransa daga sama zuwa ƙasa. Allah subhanahu wata'ala a sama shine Allah, a ko'ina shine Allah. Yana tsatsara al'amuransa kamar yadda muka ce daren Lailatul Qadri dare na fashes da ake tsatsara abinda za a yi a shekara. Saboda haka an gama tsarawa sai kawai aiwatarwa. Ba wanda ya san tsarin da aka yi sai mai tsarin, shine Allah. Allah ya mana mai kyau.
Amin.
To yace thumma ya'ruju ilaihi, sannan al'amuran nasu su koma zuwa gare shi, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, a cikin wani yini wanda gwargwadon nisansa kamar shekara 1000 a ƙidayar da kuke yi. Abinda aka yi mai kyau ko mummuna, Allah ne mai bada sakamakonsa, Allah ne mai bada wato lada, inna lada ne, zunubi inna zunubi ne. Fi duniya ai fi suratu Sa'ala 50,000 sanatin, wato fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, wato shekara 50,000. Wa huwa yawmul qiyama, ila ranar qiyama, li shiddati ahwalihi bin nisbati ila al-kuffar, saboda tsananin tsorace tsoracensa. Amma kafirai ne za su ga wannan kwanakin da shekarun sun yi yawa haka. Wa amma al-mu'minu, amma mu'mini, fa yakunu akhaffa alayhi min salatin maktubatin yusalliha fi dunya kama jaa fil hadith. Amma mumini, wannan shekara 50,000 ɗin nan, to mumini zai ga kamar yayi sallah guda ɗaya ta farilla kawai, bai wuce haka ba. Sallar farilla kuwa komai dogo sura da wuya ta wuce minti 20. To an ce shekara 50,000 haka kafiri zai ga dadewar. Allah ya mana mai saukin.
Amin.
Saboda haka Allah ya kare mu daga kafirci.
Amin.
Zalikal khaliqul mudabbiru alladhi huwa minhu at-tanzil alimul ghaibi.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Zalikal khaliqu, wancan mai halitta da aka faɗa, almudabbiru, mai tsatsara al'amurra, alladhi huwa minhu tanzil, daga cikin tsatsara al'amuransa akwai wannan tanzil, saukarwa na ƙur'anin nan. Wannan alimul ghaibi wa shahada shine masanin ɓoye da masanin bayyane. Ai ma ghaba 'anil khalqi wa ma hadara, abin da ya buya daga halitta da abin da ya bayyana ga halitta, Allah shine masaninsa. Al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-mani'u fi mulkihi, wanda ya buwayi kowa a mulkinsa. Ar-rahim shine mai jin kai bi ahli ta'atihi, ga masu biyayya gare shi. Allah ya mana rahama.
Amin.
Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه.
Na'am.
وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Allah subhanahu wata'ala sifarsa ce alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, wanda ya kyautata komai kuma ya halicci komai din.
Bi fatahin lami khalaqa fi'lan madiyan, wato ya halicce shi, sifatan kuma sifa ne, khalaqa alladhi ahsana kulla shay'in, khalaqahu sifa na kulla shay'in. Wa quriya bi sukuniha, ana karantawa alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu badal al-istima, idan aka haka kuma badali ne, ai khalaqa kulla shay'in khalqan hasanan, ya halicci dukkan komai halitta mai kyau, la naqasa fihi wala khalal. Kowane abin halitta sai kaga ba tauyewa a jiki kuma babu illa. Ko kaga kamar wannan halittar ba ta yi maka kyan gani ba, to yadda Allah ya yi ta haka ya dace ya yi ta. Kowane abu yanzu ka duba kaguwa, ka duba kadandoniya, ka duba kwado, ka duba raƙumi, ka duba sauro, ka duba halittar Allah daban-daban. Kowane abu an masa halitta daidai da yadda zai rayu. Mu ‘yan adam aka yi mu a tsaye, tafiya da kafa biyu, ka karɓa ka bayar da hannu, ga ka a tsaye ba kamar akuya ba a kwanci haka, kafa huɗu. Haka Allah ya yi mu, ya kyautata halittar mu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika Allah ya ce mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyan daidaito. Ba yi maka kafa ɗaya ta fi ɗaya tsawo ba, ba yi maka hannu ɗaya ya fi ɗaya tsawo ba. Duk yadda aka yi maka nan haka ya dace da kai, haka sauran halittu gaba ɗaya. Wa ba da khalqal insani min tin, kuma ya fara halittar ɗan adam daga laka. Annabi Adam alayhi salatu wassalam daga laka aka fara. Thumma ja'ala naslahu, sannan ya sanya zurriyar annabi Adam din, ay zurriyatahu min sulalatin min ma'in mahin, daga tsintsar wato gudan jini da kuma ruwa walakantacce. Da'if shine ruwa mai rauni, huwa nudufa, dugon mani. Saboda haka bayan an halicci Annabi Adamu da laka yumbu, aka bar shi shekara 40 kafin a hura masa rai. Saboda haka sai ka ji wani wuri yana cewa, wato in an kwankwasa haka kalfar sham, kaman ka kwankwasa tukunya da ake yi talaka ɗin nan, haka lakar ta zama ta bushe, ba alamar rayuwa tare da ita. Shekara 40 Allah subhanahu wataala ya hura masa rai, ya zama mai motsi, mai magana, mai harkoki, mai buƙata. Amma a da kafin a hura masa rai, jamad, sandararre da kaman ƙarfe, kaman dutse. Haka Allah ya yi, aka samu kakanmu, daga nan kuma aka fifito, aka fifito ga muna. Na'am.
ثم سواه ونفخ فيه من روح وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Thumma sawwahu, sannan ya daidaita halittar ɗan adam, ai khalqa Adam, halittar annabi Adam alayhi salatu wassalam, wa nafaka fihi min ruhihi, ya hura masa daga ruhinsa, ai ja'alahu hayyan hassasan. Bayan a sandare shekara 40 aka hura masa rai, ya zama rayayye hassasan, mai iya jin, da za ka muntsine shi zai ji, da za ka soke shi zai ji. Ba da an kana jamadan, bayan ya kasance sandararre kamar dutse. Waja'ala lakum as-sam'a, To ku kuma da aka halicce ku ta hanyar haihuwa, aka sanya mana ji, ya zuriyata Adam, ya ku zuriyar Adam, aka sanya muku ji. Wasamu bi ma'ana al-isma', yin ji, aka sanya mana yin ji. Wal absara, da kuma gani, wal af'ida, da kuma tunanin zuciya. Ba kowane ido ne yake gani ba, ba kowane kunne ne yake ji ba, kenan ba kowace zuciya ce take tunani ba. Ina fata na ganewa. Zuciyar wanda bai da hankali, ai inna fil jasadi mudgha, wannan gudan zuciyar aikinta shine fu'adu, sunanta kalbu, uzunu kunne, sam'u jin, ido ainu, ido ainu, basaru ganin. Kowane ido ne yake gani? Aha, haka Allah subhanahu wata'ala yayi. Zaka ga wani in ba faɗa maka aka yi ba sai ka ɗauka yana gani, amma ganin ya tafi, amma ga ido ya bi naka girma. Wani kunnen manya-manyan kunne faka-faka, amma Allah ya ɗauke jin. Ina fata muna tare. Shine Allah subhanahu wata'ala yayi mana wannan. Ai alquluba qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode wa Allah. Ma za'idatun mu'akkidatun lil qilla, qalilan ma kaɗan ne ƙwarai. Wal ma'ana alladhi jaa tanzilu minhu, wanda wannan littafi na alqur'ani ya zo daga gare shi. Huwa allazi fa'ala lakum hadhihi an-ni'am, shine wanda ya halitta muku waɗannan ni'imomi. Ya ba ku wannan ni'imomi kullaha dukkanta. Wa min zalika, da hakan fa shukrukum lahu qalilun, duk da haka godiyar ku gare shi kaɗan ce. Wa qalilun min ibadiyash shakur, wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne ƙwarai a cikin bayina masu gode min, inji Allah. Allahu akbar. Shine magabata sai su yi addu'a sai Allahumma ja'alna min alqalilin. Allah sanya mu daga cikin kaɗan ɗin. Mafi yawa ba sa gode wa Allah. In ka bi mafi yawa za su ɓadda kai. Wa in tuɗe akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka bi mafi yawan mutanen suke kan ƙasa za su ɓadda kai daga hanyar Allah. Kenan a tsarin Allah ba wai yawa ne gaskiya ba. A gaskiya tana nan yadda Allah ya ce a yi shi ne gaskiya. Ko mutum ɗaya ne, ko mutum miliyan nawa ne, ba za su rinjaye shi ba in shi ne mai gaskiya. Amma a democracy, yau mutum ɗaya ma ya isa yi magana a gaban miliyoyi? Allah ba yawa yake nema ba, waye daidai. Shikenan. Allazi khalaqal mauta wal hayata me liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halitta mutuwa da rayuwa don ya jarraba ku waye mafi kyan aiki a cikin ku. An ce waye mafi yawan aiki? Me kyau ake nema, waye daidai a bashi lada. Allah ya ba mu ikon yi daidai. Ina fata muna tare. Wala taltafituna ilaiha litatafakkaru fiha, ba kwa waiwayawa ma zuwa ga waɗannan ni'imomi da Allah ya yi muku balle ku yi tunani. Hatta ta'rifu annama anzalahu ilaikum, balle ma ku san cewa abin da ya saukar gare ku min kitabin na littafi, innama huwa khairun lakum, alheri ne a gare ku. Tunanin ku ɗan kaɗan, sai kun yi tunanin kuma za ku gane alherin abin.
Ziyadatan ala ma taqaddama lakum min ni'ami khalqikum, ƙari akan ni'imar halittar ku da aka yi, alama bayyanahu ta'ala lakum, akan abin da Allah maɗaukaki ya bayyana muku. Walamma bayyana ta'ala lahum ma taqaddama min sifatihi ar-rahmaniyya, yanda Allah ya yi bayanin sifofinsa na rahmaniyya li inzalil qur'an, na saukar da alqur'ani lahum gare su. Fa badalna na'am fa badala an yaqbaluhu wa yu'minu bihi kafaru bih. A maimakon su karɓi qur'ani su yi imani da shi, sai suka kafirce wa Allah. To
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد.
na'am.
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Wa qalu, sai suna cewa li idkhali shubhati fi ma jaa bihi alquran, dan su kawo rudu a cikin abin da Qur'ani ya zo da shi. Sai kai suna cewa a idza dalalna fil ardi, idan muka bace a cikin ƙasa, ay ghibna fiha bi an sirna turaban mukhtalitan bi turabiha, muka zama ƙasa muka gauraya da ƙasar da aka samu a wurin. A inna lafi khalqin jadid, yanzu mu za a sake sabuwar halitta kuma sake halitta mu. Istifhamu inkarin, tambaya da suke yi ba amsa suke nema ba, musu suke yi, ba zai yiwu ba kawai. Mutum zai zama ƙasa kuma ji a ce za a sake tada shi. Bi tahqiqil hamzataini, a inna a inna, wa fi qira'ati bi tashil thaniyati a inna, wa idkhali alifin bainahuma ala alwajhaini fi almawdu'aini, a inna a inna a inna a inna. Ana karantawa kashe huɗu. Ina fata an gane. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Ba haka ba ne sam, su game da haɗuwa da ubangijinsu sun kafirce wannan, ba wani tashi da za a yi balle ya haɗu da Allah, ba za a tashi ba. Ai la shubhata yuriduna, ba suna nufin su kawo rudin kawai ba ne. Wa idkhalaha fil kitabi almunazzal bidhalika, da sanya rudi a littafin kawai. Wa inna ma aradu inkar al-ba'th haqiqatan, amma kawai suna musun za tashi ne kawai, ba za a tashi ba kawai, shine bayanin su. Walika rabbihim bihi ba'da al-maut, kuma cewa za su haɗu da ubangijinsu bayan mutuwa, duk ba za a yi ba. An mutu an zama ƙasa. Allah ya sauwaƙe. Wato in ba imani ba, mutum shekara da shekaru tun zamanin Annabi Adam ake mutuwa, ɗaya ya kashe ɗaya tun Annabi Adam alaihi salatu wassalam za a tada shi tare da wanda ya mutu yau in lokacin yayi, da wanda ya shekara ba iyaka, ba mu san iyakar ba, da wanda ya mutu kwana ɗaya kafin tashin kiyama, za a tashi da su tare. Thumma bayyana ta'ala lahum kayfiyatal maut, sannan Allah ya bayyana musu yadda mutuwa take, alladhi banaw alaihi adam al-ba'th, wanda akan wannan ne suka ce ba za a tashi ba. Likai yatasanna lahum fahamul ihya'i ba'dahu, don yayi gare su su yadda cewa su fahimci za a raye mutum ba'dahu, ay ba'dal maut. Kullum
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Kullum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku a kanku, yatawaffakum shine mai karɓar rayukanku. Ai bi naqdi arwahikum Zai karɓi rayukanku. To bi qabdi arwahikum, ay la tamutuna bi anfusikum, ba ku kuke mutuwa da kanku ba, karɓar ran ake yi. In mutum zai mutu ne da kansa a ce to ka shirya ka zo ka mutu gobe, zai zo ne? To amma malakul mauti alladhi wukila bikum, mala'ikan da aka wakilta muku na mutuwa shi yake karɓar rayukanku. Wala bil asbabi zahira, ko ba wai kuna mutuwa da sanadi na fili kawai ba. Kaga mutum sanadi na fili, in kaga mutum wani abu ya faru kaga ba an killa kai, ai kaga mutuwa a fili. Don baka taba ganin mutum ba kai kuma bai mutu ba, haka ne? Ko kuma kaga yadda aka yi da mutum, ka san dai in ka je nan dai ba rai, akwai irin wannan. Wannan na fili kenan. To kuma ga mutum kalau jikinsa lafiya kalau, ba abin da ya samu jikinsa kuma ya mutu. To wannan na baɗini ne, kai yanzu baka san me ya kashe shi ba, sai dai an yi bincike. Ina fata ana ganewa. Kamar rai ne, wani ya ce ai wato ba a san inda rai yake ba, amma a kiyayi wuya. A kiyayi wuya, don in aka tashi kashe dabba wuyan ake yankawa. To sai aka ce to haka ne, amma to ga wani wuyansa lafiya kalau kuma ya mutu. A sai har yanzu dai ran ba inda ya ba inda sai inda yake sai Allah. Da a wuya yake, da an kaga mutum wuyansa kalau sai ka ya ce to ba zai mutu ba kenan, ko bai mutu ba. Allah sa muna tare. Kama tazunnuna, kamar da kuke zato, hatta ya qabida arwahakum malakun min almalaikati wa huwa Azra'il. Wana nan har mala'ika daga cikin mala'iku, Azra'il shi jagora ne. Mala'ikun ba ɗaya ba ne, kaman kwamiti ne da chairman. Eh, mala'iku ne minal mala'ikati, daga cikin mala'iku shi Azra'il yake. Wa kana wakalahu Allahu ala tilkal arwah, Allah ya wakilta shi akan waɗancan rayuka, liyaqbidaha, dan ya karɓe su inda qida'i ajaliha, a lokacin da ajalinsu ya kare. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan in aka kashe kowa, to kuma zuwa ga Ubangijinku ake mai da ku a haya a raye, in Allah ya kawo lokacin tashi. Sallamtum annakum la ta'rifuna kaifa tamutun, to kun miƙa wuya, kowa ya yadda bai san yadda yake ya mutu ba. Fasallimu liman amatakum, to ku miƙa wuya kuma ga wanda yake kashe kuɗin. Idza qala innahu yuhyikum maratan thaniya, matuƙar ya ce zai raya ku karo na biyu, to ku yadda. Fasatarji'una ilaihi, da sanu za ku koma zuwa gare shi, fayujaziyakum, kuma zai muku sakayya bi a'malikum, da ayyukanku, allati talabakum biha fil kitabi, wanda ya nema ku aikata a littafinsa, alladhi anzalahu ilaikum, littafin da ya saukar gare ku. Muna tare jama'a, yana shiga, yana fita, yana zama. Allah ya sa. Thumma zakara ta'ala nadamata man lam yuslim bil amal. Sannan Allah yana ya ambaci da na sani da wanda bai miƙa wuya ba da aiki mai kyau, bima fil kitabi, bai yi aiki da abin da yake cikin littafin Alkur'ani ba. Fa qala, sai Allah maɗaukaki ya ce, walau tara
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Walau tara, kai mai karatu da mai saurara, da kaga iz a lokacin da ayyul mukhadab, ya kai mai abokin magana, da kaga almujrimuna, mujrimai, alkafiru, kafirai, nakisu ru'usihim, sun kuyar da kawunansu, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, ai muta'adi'uha haya'an, sun kuyar da kai don kunya ta ishe su, wani damatan, da kuma da na sani. Ya na sai suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, abasarna, mun gani, ai ma ankarna min alba'th, abinda muka yi inkari na tashi, ya Allah mun gan shi yanzu. Wakila abasara mazidu thulathi bil hamza, wato abasara yubsir kenan. Ina fata an gane wannan masu tasrifi. Ya ta'adda ila maf'ulaini, dan ya zama muta'addi da maf'uli biyu na lazimi. Lazimi in an masa ta'addi da hamza, ziyara da hamza ko tad'if ko alif, yakan zama me muta'addi a madadin lazimi. Mai maf'uli ɗaya an masa ziyada da tad'if ko da hamza ko da alif, yakan zama muta'addin bi maf'ulaini. Haka dai, na'am. Sai ya ce ai na'am, ai maf'ulain, ai ja'alna ghayrana yara ma asabana. Wato an ce muta'addi ne kenan, ma'anansa mu sanya wanda ba mu ba ya ga abin da ya same mu min annadam, na nadama da suka yi. Wa sami'na, kuma mun ji ya Allah, minka, daga wurinka, tasdiqar rusuli, mun ji gaskata manzannin ya Allah, fi ma kazzabna hum fihi, a cikin ƙaryata su da muka yi da, yanzu mun fasa. To yanzu ya za a yi tunda kun fasa, kuma gashi lokaci ya kure? Farji'na, ya Allah mai yadda mu, ila duniya, zuwa duniya, na'mal salihan, ya Allah in dai ka mai da mu za mu aikata mai kyau, bima amartana fil kitabi fiha, abin da ka umarce mu da yi a littafin Qur'ani a wannan duniya, to mun kame da mu za mu aikata. Inna muqinun, kuma mu mun sakankance, mun yadda cewa Allah kai ne Allah. Al'an, yanzu kenan. Fama yanfa'uhum zalika, wannan ba zai amfane su ba, wala yurja'un, kuma za a mai da su ba. Wa jawabu law, ya ce ai la ra'aita amran fadhi'an, da kaga da ya ce maka walau tara idhil mujrimuna, da kaga a lokacin da masu laifi, sai ce da ka gansu a lokacin, da kaga abun firgita. Suna neman a dawo da su duniya su gyara aiki, su yi imani. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsa idza jaa ajaluha. Wanda duk yake aiki mai kyau, malamai suka ce musamman wanda yake ba da zakkar dukiyar da Allah ya bashi, to in ya zo mutuwa sai ya nemi ya Allah ka mai da ni duniya. Daqa wa akun min salihin, in gaskata maganarka, in yi sadaka, in cire zakka, in zama cikin mutane na ƙwarai. Amsar ita ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wa rai idan ajalin ya zo. Haka kuma baya karɓar rai idan lokacin bai yi ba, komai sabon mai sabo. Fir'auna kafircin da yayi, Allah bai kama shi da wuri ba. Tsakanin cewa da yayi ma alimtu lakum min ilahin ghairi da ana rabbukum al'ala, shekara 40 a tsakani. To kafin nan kuma fa, bayan nan kuma fa. Saboda haka duk kafircin kafiri Allah zai bar shi talala mai kamar sake.
Liyazdadu ithma, don su ƙara zunubi, su ɗauki zunubinsu cikakke. Ma'aunin sharri ya cika daidai. Allah ba ne mu. To.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
قال تعالى تسلية للرسول صلى الله عليه وسلم. Allah yayi magana don ya bewa annabi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullah, walau shina, da mun so, la'ataina kullu nafsin hudaha, da mun baiwa kowane rai shiryarsa. Fatahatadi bil imani, sai kawai ta shirya da imani. Wa ta'a, ran yayi biyayya, bi ikhtiyarin minha, kuma da son ran, ba tilasta shi aka yi ba, da mun so da yayi imani da yardarsa. Walakin sai dai haqqal qawlu minni, magana ta tabbata daga wurina, inji Allah. Wa huwa, tabbatar maganar ita ce, la'amla anna jahannama, wallahi zan cika jahannama, min aljinnati, daga aljanu, wannasi, da mutane, ajma'in, gaba ɗaya. Shikenan. Wa yaqulu lahum alkhazanatu idza dakhalu fiha, yan gadin wuta su ma ba ɗaya ba ne, suna da yawa, akwai shugabansu. Idan sun shiga wuta sai a yi musu gatse don su ƙara jin zafi, su ƙara jin damuwa. To kun ga jama'a, idan muka dawo muka ce Allah ya ce zai cika wuta, akwai inda kuka ji ya ce zai cika aljanna? Dalili, ita aljanna ardu has samawati wal ard, faɗin aljanna kaman sama da ƙasa, samawat da ƙasa faɗin aljanna. To yanzu mun cika sama da ƙasan ne? To kowa ya shiga aljannar ma za ta cika ne? To ita kuma wuta gida ne wato na cinkoso. Yanzu gidan yari in aka cinkusa mutane, ai suna shan wahalar rayuwa, don dama ba a ce gidan jin daɗi ba ne. Ko kai ne ka shiga gidan haya ko 12 a gida ɗaya da bayan ɗaki guda biyu, haka ne, sai ka zo a guje ka fito ka to daga kan layi za ka shiga gida, ka shiga bayan ɗaki da ka zo da mutum, ko ba ka ake faɗa ba? Wa da ce da mutum, a uzu billahi, ya zai hito a gidan haya, gidan mai gidan cinkoso. To ita wuta gidan cinkoso ne, saboda haka za a cika ta don masu shiga wutan sun fi yawa. Aljanna kuma faɗinta kamar sama bakwai da ƙasa. To idan an ce faɗi, ardu faɗi kenan, to tsawo fa ba sai ka tambaya ba kuma, don duk abin da ka gani tsawonsa ya fi faɗinsa. Mu ɗauka daga kanka, da tsawonka da faɗinka wanne ya fi? Eh, hanyar nan da tsawonta da faɗinta wanne ya fi? Mota in ka ganta da tsawonta da faɗinta wanne ya fi? To an ce faɗin aljanna saman bakwai da ƙasa, to faɗin kuma a tsawon ko ba sai ka tambaya ba. Wane faɗin? Sai na cika. Allah ya sa mu za a sassa a ciki a yi ta watayawa ko ina mana, mana shaƙatawa ta ko ina. Yanzu ko a duniyan nan ka samu gida wasi'i, ba mun karanta darasin da ya gabata ba, arba'un min sa'adati ibn adam al-maskan al-wasi'u, ka samu gidan zama yalwatacce mana.
Can haka, can haka, can haka, can haka, ga masallaci, ga laburaren karatu, ga ɗakin baki maza, ga ɗakin baki mata, ga waye, ga waye, ga waye, ga laburaren, ga na al'umma sun zo karatu. Allah ya kai mu aljanna. To sai Allah ya sa mala'iku sai musu fadhuqu al'azaba.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ina ne fadhuqu, ku dandani al'azaba azaba bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, saboda ai kun manta haduwar yau, shi yasa kuka ki aikin da aka sa ku. To ku dandani wannan karyatawa ta yau da kuka yi. Hadha ai bi tarkikum al-iman bihi, don kun ki imani da wannan rana. Inna nasinakum, mu ma yau mun manta da ku. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah da dokokinsa, Allah ya mantar da su aljanna, ma'ana ya manta su a cikin wuta, ya bar su a wuta, ya manta da su. Ina fata an gane. Ay taraknakum fil azabi, mun bar ku azaba, kamar an manta da ku, an yi ko oho da ku. Wa dhuqu azabal khuldi, ku dandani azabar dawwama, adda'im, azaba madawwamiya, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa min al-kufri wat takdhib bil kitabi aw bir rasul, na ƙaryata wa na kafirci da kuke yi da ƙaryata annabi ko ƙaryata littafi. Thumma bayyana ta'ala halal munkirina, sannan Allah ya yi bayanin halin masu inkari, alladhina la yu'minuna bil qur'ani, waɗanda ba su yi imani da qur'ani ba, li'adami imanihim bil ba'th, don rashin imanin su ga tashi, wa ma sayalqawnahu min jazaihim, da abin da za su haɗu da shi na sakamakon su. Zakara fi ma ya'ti annau alladhi yu'minu bihi minan nas. Allah a cikin abin da yake zuwa nan gaba sai Allah ya ambaci nau'in da yake imani daga cikin mutane, wa ma addahu lahum, da kuma abin da Allah ya tanada wa masu imani bi sababi imanihim bihi, saboda sun yi imani da tashi. Faqala, sai Allah ya ce
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Innama yu'minu bi ayatina, tabbas waɗanda suke imani da ayoyinmu su ne kawai alladhina idza zukiru, su ne waɗanda an musu wa'azi an tunatar da wa'izu, in an musu wa'azi biha da ayoyin namu, kharru sujjadan, sai su faɗi suna sujjada. Su ne masu imani da ayoyin, ma'ana sun ji abin da Allah ya faɗa, sun bi, sun yi faɗi suna sujjada ga Allah. Wasabbahu bihamdi rabbihim, kuma suna tasbihi a game da gode wa ubangijinsu. Ai qalu subhanallahi wa bihamdi, sai su ce subhanallahi wa bihamdi. Wa hum la yastakbirun, su ba sa girman kai anil imani, su yin imani biha da ayoyin, wa ta'ati lima fiha min al-ahkam, ko ba sa kin yin da'a da abin da yake cikin ayoyin na hukunce hukunce. Huna mawdu'u sujudi tilawa. Allah ji kamala ya ce nan wurin yin sujjada ne in an zo karatu. Fi ta'ridun lil mushrikin, a nan an bijirowa mushrikai abin da ba su so, tunda ayi sujjada ne ba sa so, to ga wasu bayin Allah suna yi in sun ji ayoyin Allah. Sujjada kuma ana so idan mutum ya cika sharuɗan sallah, ya cika sharuɗan sallah, idan ya zo ya karanta wannan wuri to ya je sujjada. Haka ma wanda yake sauraron karatun shi ma zai yi sujjada in ya ga mai karatun yayi, matuƙar shi mai karatun ya cancanta ya zama limamin wannan mutumin. Amma wanda bai cancanta ya zama limamin ka ba, dan yayi sujjada ko kana saurara ba za ka yi ba. Kamar in mace tana karatun Alkur'ani ta zo gun yin sujjada, kana saurara kana saurara, to in ta yi sujjada kai ba za ka yi ba, dan ba za ta iya zama limamiyar ka ba. Allah sa mun gane. Kuma sujjadar ana fuskantar alƙibla in dai akwai damar yin haka. To,
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
to irin waɗanda suke imani suke sujjada idan an karanta ayoyin Allah, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i, sassansu suna nisantar gun kwanciya. Eh, gefenka na dama da ake so ka kwanta ta wurin da farko, to wannan gefen ya nisanci katifa, ya nisanci gado. Idan aka ce sashenka ya nisanci gado, ma'ana ka hana idonka barci kenan, kana ta sallah, kana ta ibada. To irinsu sassan jikinsu sun nisanci gun kwanciya, mawadi'a ɗabuɗija, wurin kishingida, bi furushiha, duk da shimfidar, li salatihim tahajjudan, don suna yin salatu tahajjudi. Me salatu tahajjudi? Sallah bayan kayi barci ka tashi. Kuma ba farilla bace, amma ana so bawan Allah ya riƙa yin sallar dare, musamman ma a cikin Ramadan, musamman ma a gomar ƙarshe. Ina fata ana ganewa. Kuma a sani cewa sallar tahajjudi mutum ya je ya yi shi kaɗai tsakaninsa da Allah a ɗakinsa ya fi lada. Ko da namiji ne, amma kaga ai sallar farilla a masallaci ake so namiji ya yi. Amma in dai nafila ce, to an fi so ya fi nesa da riya, ya fi nesa da ka yi don a ji ko a gani. Ina fata ana ganewa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan lak. A cikin yankin dare kayi ƙoƙarin tashi kayi ibada cikin dare, wannan ƙari ne a cikin ayyukanka. Ina fata ana ganewa. To idan namiji ma an fi so yayi a gida, to ina da mace? Kun ga mata da yawa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina shine liman. Sai su tambaye shi, muna so mu zo mu riƙa bin ka sallah. Ta ku yi sallar ku a gida. Duk da cewa masallacin Madina ladansa ya ninka na garin ku sau 1000. Masallacin Makka ya ladansa ya ninka na garin ku sau 100,000. Masallacin Qudus ya ninka na garin ku sau 500. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi sallah a gida. Shi yasa aka ce zamanin Aisha radiyallahu anha da ta ga yadda mata suke cin ado su tafi masallaci. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuwa, amma ko miji ba zai san matarsa ce wancan ba. Da ta ga abin ya zama wani, ita ce kai, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riski wannan da ya hana mata zuwa masallaci. A wancan zamanin Aisha ba. To ka ɗauko zamanin Aisha ka kawo shi yau. Ina jin wani malami yana faɗa kuma gaskiyarsa, ya ce izalan yaushe kuka lalata ta har kuke gogoriyo tsakaninku da mata a sallar Idi. Ah, yana nan akan waya a Facebook. Yace don Allah a bari su mutu tukunna. In za a lalata ta ma a lalata ta. Nace banda ta mu muka insha Allah ba za ta lalace ba. Inda mu'assasinta ya tafi amma ba ta lalace ba ko? Aha, saboda haka ba wanda zai tafi kuma ta lalace da yardar Allah. Walin nisa'i fil buyuti aula walil rijali man yuridu nafla.
Lin nisa'i fil buyuti aula, nafila ga mata a gida tafi farilla da nafila duka. Walil rijali, haka kuma maza, man yuridu nafila, wanda duk yake so yayi nafila a gida tafi lada. Jama'a, me muke nema a sallah? To in dai ladan ne, ga inda yafi, ba ma wata rigima. In kuma mutum ce ni sai na je, to a to naka kai daban, ko sa abin da kake nema ba naka. Akwai hadisai da yawa, la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana bayin Allah mata halartar masallatan Allah. Wa salatuhunna fi buyutihinna afdal, amma kar ku hana su in za su nemi zuwa masallaci, amma sallarsu a gidansu tafi. Ba mafifici kake nema ba. To kuma a wancan lokaci ma da imanin yake ruwa-ruwa gashi nan, mace ba za ka gane wace ce waccan ba. Allah ya sauke. Akwai wani gari da ba sai na faɗi sunansa ba, na je tafsiri sai ake faɗa mai, ce malam, magana masu tahajjud na fa abin ya lalace. Na ce to me ya same shi? Suka ce wallahi malam, yanzu da yawa sun hana matansu fita. Na ce ya saboda mai? Ce a ba don Allah ba malam. Na ce don me ne? Ai ce ai matan abin da suke ba kyau wallahi. Eh, ƙarfe 3 na dare miji na kwance kirki fito. Allah ya sauke. To mu je alarama.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
To an ce lisalatihim tahajjudan, wakila man sallar isha'aini was-subha ma'a al-jama'a qad irtafa'a janbuhu min al-madji'i. An ce wanda ya sallaci maghariba da isha'i da sallar asuba a cikin jama'a, to yana cikin waɗanda ta tajafa junubuhum anil madaji'. Ina fata ana ganewa. Yad'una, suna kiran Allah, yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, khawfan min iqabihi, suna tsoron yin azabarsa, wa tama'a, kuma suna kwadayi, min rahmatihi, daga rahamarsa. Fal imanu sahihu, imani ingantacce, natijatul khawfi min al iqab, wato sakamakon tsoron azaba ne. Yana tsoron Allah kare masa azaba, sai ya kyautata imani. Wa tam'u fi rahmati, haka kuma wa tam'i fi rahma, haka kuma kwadayin rahama take sawa mutum ya bi Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma game da abin da muka arzuta su da shi suna ciyarwa. Yu'adduna huquqallahi almaliyya, suna ba da haƙƙin Allah na dukiya, zakka kenan, a mithla ma yu'adduna albadaniya, kamar yadda suke ba da haƙƙin Allah na jiki. Haƙƙin Allah na jiki ta tajafa junubuhum anil madaji', jiki ana sallah cikin dare. To kuma mutum ya zo ya ba da haƙƙin Allah na dukiya, wato ba da haƙƙin Allah na dukiya ya fi wuyar koya. Ku duba in aka ce wani an biya masa kujerar haji, da bai san komai ba, sai a ce za a yi bita kafin a tafi, ana zuwa bita, ana zuwa bita, sai kaga kafin lokaci ya yi sai dai ya koya wa wani aikin haji. Ya koya, ya iya. Ina fata ana ji. Haka bayanin azumi da sauran ayyuka irin sallah, amma abu mai wuyar koya, zakka tana kan gaba, tana da wahalar koya. Kan yi wa'azi, kan yi wa'azi, har yanzu ba a iya ba. To za mu ce abin ba a iya ba sunansa, ko kuma an ƙi?
A ce shekara da shekaru ka yi lissafin dukiyarka a shekara, ka raba da 40 ka ba da ɗaya in kuɗi ne ko kayan sayarwa. A ce wannan zai gagari mutum? A ce ya gidadance? Idan dabbobi ne daga raƙuma 5 ka ba da akuya ɗaya. Idan shanu ne daga 30, idan awaki daga 40, idan kayan gona ne daga ausiki 5 a raba 10 a ba da ɗaya. Sai a ce mutum bai gane ba. Yanzu bayanin nan yanzu akwai wanda bai gane shi ba, kowa ya gane. Ashe ba rashin ganewa ba ne. Don me? Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Kawo da wuya, amma gashi a kowa ya iya. Ina fata ana ganewa. Saboda haka yana da wahalar gaske malam, sai wanda Allah ya taimake shi. Kuma kuɗaɗe da farko-farko zakka ba ta da matsalan bayarwa. Ma'ana idan dukiya ba ta yi yawa sosai ba, mai bayarwan baya damuwa sosai. Amma haka inda imani wacce damuwa ce dama, tsarkake dukiyar kake yi. Amma kuɗi ya fara yawa, to an dinga tambaya kenan. Allah shiga mata malam, to yanzu kaman kayana da nake sayarwa, in na zo lissafi wani irin lissafi zan yi? Ka faɗa fa ya fi shekara nawa kana faɗa. Saboda me? Saboda zai yi lissafi ya ga cewa kowace miliyan 40 zai ɗauki ɗaya cire, kowace 40 zai ɗau ɗaya cire, kowace 40 zai ɗau. Idan ya tattara ya ga 40 40 sau 10, miliyan nawa? In ba sa'a aka yi ba sai ce yanzu miliyan 10. Idan na sayi kaza, na je kaza, na sayo kaza, idan na dawo in na koma nawa kenan riba? Kuɗi yayi yawa. Ai in ba dan haka ba jama'a, yadda Najeriya take da masu kuɗi, Allah da an samu sauƙin kaji ana bara don marayu, kaji ana koran ɗalibi ya kasa biyan kuɗin makaranta. Wallahi da zai sauƙi. Kaga malamai sun kasa zuwa wa'azi, an kasa zuba mota mai. Gore yanzu mai da yake kanshin turare ɗan goma. Malamai sun rasa tuwon da za su ci, balle su koyar da addini, su ta yi, su ta yi yunwa. Ga mutane suna buƙatar musulunci, ba wanda zai je ya ba su. Sai kowa ƙoƙari, musamman ita ƙungiyar Izala, ita ke ƙoƙari iya ƙoƙarinta, da tana da dama fiye da haka. Wayo, da an ga karɓar musulunci a ƙasar nan, zai tafi a tura shi wani ƙauye ya je wata guda ko wata biyu yana karantarwa, yana ba da halaye masu kyau na musulunci. To, Allah ya kawo lokaci. Saboda haka wato ana so mutum ya ba da haƙƙinsa na jiki da haƙƙinsa na dukiya. Na dukiyar ya fi wuya jama'a. Allah ya ba mu iko. Kun ga kowa da gwargwadon yadda Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi da yawa, wani Allah ya bashi matsakaici, wani Allah ya bashi kaɗan, wani har ya bar duniyar nan bai taɓa cire zakka ba, ko bai yi wa Allah laifi ba don bai samu kuɗin da zai cire zakka ba. Amma rukunin musulunci ne ai, to dan bai aikata ba ai ba shi da laifi don bai samu kuɗin ba. Wani har ya bar duniyar nan bai taɓa zuwa haji ba, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, ba shi da laifi in bai samu kuɗin da zai je haji ba, ko ba wanda ya biya masa. Kaga rukune guda biyar ɗin nan, guda biyun nan ba kowa ne Allah yake hore masa. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya hore mana, ya ƙara hore mana, Allah ya karɓa ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu, ya jikan magabatan mu, iyaye da kakanni da malaman mu na sunna. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana ƙarshen wannan karatu na wannan rana da Alaramma Hafiz Muhammad Zakariya ya ja waɗannan ayoyi, shugabanmu kuma malaminmu ya fassara mana, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe. Muna addu'a malam Allah ya saka da alkhairi. Kuma an zo kan nukta wacce take babba kuma take da wahala kamar yadda malam ya bayani. Muna fata a in gaba ya zo za a sake nannaga mana waɗannan bayanai don ya ƙara shiga zukatanmu sosai. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu a gobe za a raka malam, malam zai kai ziyara wasu muhimman wurare. Saboda haka dukkan shugabanni
Amma suna ji ko jama'a kuna ji ba?
Dukkan shugabanni ana ji?
Amma kun yi shiru kuma. Muna ji, eh, muna ji, shikenan.
Saboda haka gobe insha Allahu malam zai kai ziyara wasu muhimman wurare wanda dukkan shugabanni dai da aka saba wannan aiki da su za mu haɗan ƙarfe 9 na safe insha Allahu don shirye-shiryen tafiya waɗannan wurare. Muna fata Allah ya ba da nasara.
Amin.
Sa'annan kuma akwai neman taimako kamar yadda aka saba bayarwa, musamman ma ga wannan aiki da yake tafiya wanda ake cikin masallaci da wajen masallaci, sai a zaga a karɓi wannan taimako da fatan Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi guda biyu da aka rubuta, amma gobe in Allah ya kai mu za a karanta su saboda lokaci ya riga ya abin nan.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu da alkhairi. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan masallaci Allah ka saka masa da alkhairi. Allah muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa da shi da malamin sa na tauhidi, khalifan malam na farko Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir da shi da mataimakansa, shugaban gudanarwa da shi da mataimakansa, shugaban agaji da shi da mataimakansa, Allah ka ƙara musu gudunmawa, Allah kar ka bar su da wayansu ko dabararsu. Yadda muke haɗuwa a wannan guri don sauraron wannan littafi naka, Allah ka samu yi hiran wannan zama da muke yi a gidan aljanna. Allah muna roƙonka wannan goma na ƙarshe, Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadr ya Allah. Allah ka karɓa mana ibadunmu ya Allah. Allah muna roƙonka tsare mu da yin aiki haba a mansura. Malamanmu da suka karantar da mu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Shugabanninmu na wannan ƙasa ta mu ta Najeriya mai albarka, Allah ka ƙara musu shiriya, ka sanya musu tausayin wannan al'umma da ka ba su jagoranci. Allah muna roƙonka mu kuma talakawa ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Allah muna roƙonka ka shirye mu, ka hana mu ainihin saba maka ya Allah. Muna ainihin roƙonka ya Allah ka tausaya mana, Allah kar ka kama mu da laifin wawaye daga cikin mu masu saba maka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai mutane daban-daban da suka turo suna neman addu'a. Allah muna tawassuli wannan aiki da muka yi, da wanda suka ambata da wanda ma ba su ambata ba, yadda muka haɗu a nan da mata da suke waje, Allah kai kasan abin da ke zuciyar kowa na alkhairi, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi ya Allah. Ka tseratar da mu da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da sarakunanmu baki ɗaya daga shiga wuta. Allah ka sa ba rabon ɗan wuta a cikin mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muna roƙonka wannan kwamiti na tafsiri ka saka musu da alkhairi, kwamitin marayu Allah ka ƙara musu gudunmawa, Allah ka saka musu da alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ƙarfe.